Akan ni'imar zaman lafiyan da ya bayar. Insha Allah karatunmu zai ci gaba a shafi na 43. Shafi na 43, wanda muna darasi na farko, ko mu ce ɗabi'a ta farko daga cikin ɗabi'u da malam ya kawo mana na mumini a cikin wannan littafi, wanda wannan ɗabi'a ta farko ita ce as-sidq, ɗabi'a ta gaskiya kenan, hali na gaskiya. Za mu tashi a daidai gaban da malam yake na gaban da malam ya kawo mana anwa'u sidiq kenan, nau'ikan gaskiya. Wannan ya nuna mana wato ita gaskiya ɗin ba nau'i guda ba ce, akwai nau'ika mabambanta wanda su ne suke amsa suna na as-sidqu kenan, suke amsa sunan gaskiya. Malam ya ce wasidqu anwa'un, gaskiya nau'i nau'i ne kenan, gaskiya tana ɗauke da nau'ika daban-daban. Amma malam ya ce na farko ashharuha wa azharuha wa arafuha, wacce tafi shahara, tafi bayyana, aka fi kuma sani, malam ya ce ita ce as-sidqu fil qawli, yin gaskiya a cikin magana. Gaskiya tana nan nau'i daban-daban, wanda ko cikin shimfiɗan da malam ya yi mana a baya za mu fahimta lokacin da ya ta'arifin gaskiya, ya yi ta bayanai a kanta, za mu fahimci ba nau'i ɗaya ba ce gaskiya. To a cikin nau'ikan gaskiya akwai nau'i na furuci, shine in mutum zai yi magana ya faɗi gaskiya. Wannan ya nuna mana kenan akwai gaskiyan da ake buƙata mutum ya yi wanda ba da harshe ake yi ba, wani yanayi ne yake haifar da shi. Wasidqu fil aqwal, malam ya ce gaskiya a cikin zantuka kenan, gaskiya a cikin maganganu da mutum zai yi, shine an taqula al haqqa, shine ka faɗi gaskiya, kullal haqqi, asalin gaskiyan, laisa ghairal haqq, ba wani gaskiya ba. Abinda malam yake nufi a nan shine in za ka faɗi magana, ka faɗi magana gaskiya, tsantsan gaskiyan da babu wani abu komai ƙanƙantansa wanda yake iya karkata daga gaskiya ɗin, komai ƙanƙantansa, kawai ka faɗi gaskiyan kenan. Ko da magana mai harshen damo kar ka yi. Kasa akwai kalmar da za ka faɗe ta tana ɗaukan ma'ana guda biyu. To in ana maganan gaskiya, in kana so ka zamo cikin masu faɗin gaskiya, shine ka zamo kaifi ɗaya. A yayin da zaka furta magana ta gaskiya, duk kalmar da take ɗaukan harshen damo ma kar ka yi amfani da ita, ka yi amfani da kalma guda ɗaya kawai wacce ana jin ta kawai an san ga abin da take nufi. Shine ya zamo malam, shine abin da malam yake nufi, an taqula al-haqqa kullal haqq laysa ghayra al-haqq, ka faɗi gaskiya tsantsan ita gaskiya ɗin wanda babu wani gaskiya a ciki. Don haka malam sai ya ce to wasirku fil aqwal, gaskiya a cikin zantuka, shine istiwa'ul lisani alal qawl, alal aqwal, shine harshen mutum ya daidaitu, ya daidaita akan zantukansa, furucinsa, kastiwa'i sumbulati ala saqiha, kamar yadda zangarniya yake daidaita, ko ka ce take daidaita akan sandan ita karan da ta fito a kansa. Yanzu idan ka kalli dawa ko ka kalli gero, ka ga yadda wannan abin da yake fitarwa na zangarniya, shin karkata yake yi daga uwar ko tsayuwa yake a jikinta?
Kaga a ɗamfare yake da ita, ita ce madogaransa. To sai ake in kana so ka faɗi magana ta zamo gaskiya, to ta zamo wannan maganar ta daidaita akan harshenka kamar yadda zangarniya yake daidaita a jikin karmamin da ya fito a kansa. Kenan kada a samu furucin akwai tuntuɓan harshe na rashin gaskiya a cikinsa. Furucin ya dace da yadda harshenka yake sarrafuwa. Malam sai ya ce to ga wasu maganganu daga cikin maganganun magabata dangane da gaskiya, dan mutum ya fahimci me ake nufi da ita furuci da gaskiya din. Wa qala al-Junayd, Imam Junayd rahmatullahi alaihi ya ce, Imam Junayd yana daga cikin magabata, manya-manyan malaman magabata kuma salihai, wanda ake yawan buga misali da shi wajen mutane masu tsantsan taka tsantsan da tsoron Allah da gudun duniya. Malam Junaid ya ce, haqiqatu sidiqu, haƙiƙanin gaskiya, an tasduqa fi mawtinin la yunjika minhu illa al-kadhib, shine kayi gaskiya a bigiran da babu abin da zai tseratar da kai daga wannan wajen sai ƙarya. Shine a kama ka, a tsare ka a wani waje, a yi maka barazana, ko ma har a kai ga fara azabtar da mutum. Ya zamo idan aka tambaye shi akan dalilin da ake azabtar da shi, in dai zai yi bayanin gaskiya, to za a ci gaba da azabtar da shi ko kuma da a kashe shi. Sai ya zamo a daidai wannan lokacin ya iya jajircewa ya faɗi gaskiya, wanda a lokacin inda zai yi ƙarya za a ƙyale shi, da zai faɗi ƙarya za a sake shi. Amma sai ya zamo a wannan lokacin, duk da ya san ƙarya zai sa a sake shi lokacin, sai ya ƙi yin ƙaryan, ya yi gaskiyan, ya zaɓar wa kansa gara duk abin da za a yi masa a yi masa, akan dai ya tsara gaskiya ne. Kamar yadda wani yake cewa ko in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ta biya. To wannan shine maganan Imam Junaid rahmatullahi alaihi. Yace haƙiƙanin gaskiya shine ka faɗi gaskiya a wajen da babu abin da zai tsiratar da kai sai ƙarya, amma sai ka bijirewa ƙaryan ka faɗi gaskiya ɗin, in ya so duk abin da za a yi maka kawai a yi maka. Wa qalu, mala ya ce sannan malamai sukan ce, alaika bisidqi haythu takhafu annahu yadurruk. Sukan ce kullum kai bawa ana horonka da kai riko da gaskiya, ka faɗi gaskiya, haythu takhafu annahu yadurruk, a wajen da kake tsoron in ka faɗi gaskiyan nan, faɗin gaskiyan zai cutar da kai. Wani yanayi ne ka tsinci kanka wanda faɗin gaskiya zai sa ka cutu, to a wannan wajen suka ce to ka yi riko da gaskiyan, fa innahu yanfa'uka, domin lallai faɗin gaskiyan nan duk da kana ganin a yanzu zai cutar da kai, to fa zai zo ya amfani da kai. Wada'il kadhib, suka ce kuma lallai ka guji ƙarya, ka rabu da ƙarya, haythu tara annahu yanfa'uk, a wajen da kake ganin ƙaryan nan zai maka amfani. Gashi kana ganin in ka faɗi ƙarya da ka cimma wani abu da kake so ka cin masa, za ka samu wani abun amfani. Suka ce to tare da haka ka rabu da wannan ƙaryan, fa innahu yadurruka, domin tabbas ƙaryan nan sai ta cutar da kai. Bar ganin amfanin da za ta samar maka, amfanin shine kankani, amma illan da za ta yi maka ta fi amfanin girma. To waɗannan maganganu da shi magana na Imam Junaid rahmatullahi alaihi da wannan magana da malam ya kawo na da yawa daga cikin malamai, wato magana ce wacce take da tsada da daraja, wanda ya kamata mu sanya shi a cikin zuciyarmu da maganganunmu da ayyukanmu.
Duk yadda kake ganin gaskiya za ta haifar maka da matsala, to ba matsala sunanta ba. Sunan abin da za ta haifar maka, in dai gaskiyan ne, maslaha. Duk matsalan da kake ganin zai same ka a lokacin da ka faɗi wannan gaskiyan, to ƙanƙanuwan matsala ce. In kai ƙarya a wannan gurbin, to wallahi za ta jawo maka matsala da sharrin da baka san iyakacinsa ba. Hakanan duk wajen da kake ganin wai ƙarya za ta yi maka amfani, ka fita sha'aninta. Wala ɗan amfanin ƙanƙani ne, matsalan da zai biyo maka bayansa ya fi shewa. Don haka a ko'ina ɗan adam yake, kawai ya yi gaskiya. Ita gaskiya ita take tseratar da dukkanin wanda ka ga ya rabauta. As-sadiqu munji kulla fa'izin. Duk wanda ka ga ya rabauta, to gaskiya ne ta tseratar da shi. Ko da kana ganin kamar in ka faɗi gaskiya, to da kayi kaza, kayi kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, yanzu in na faɗi gaskiya mutunci na dai zube, girma na zai faɗi. Kar ka damu da wannan faɗuwan girman. In dai ka faɗi gaskiyan don Allah, to Allah zai dawo maka da martabarka a cikin zukatan mutanen da kake ganin wai in ka faɗi gaskiyan girman ka zai faɗi. Bal kimanka da darajanka ƙaruwa zai yi, saboda yanzu ka nuna musu kana yi don Allah. Da ka faɗi magana ba daidai ba, yanzu ka dawo ka gyara, ka ce musu ga yadda abun yake. Ko da akan son zuciya da ka yi maganan, ka fito yanzu ka faɗa musu cewa abu kaza da na daɗe ina faɗa muku nan ba gaskiya ba ne, son zuciya na ne, amma ga haƙiƙanin yadda gaskiyan take. To wannan ya fi maka kima da daraja akan ka zauna akan wancan ƙarya. Qala Ibnu Mas'udin, Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, ya ce: La yuslihu al-kadhiba fil hazli wala jaddi. Ƙarya bai taɓa kyautatuwa, baya taɓa zama abu mai kyau a cikin wasa ko a cikin gaske, ko a halin wasa ko a halin gaske, ƙarya ba ta taɓa zama ingantacciyar abu. Wala an ya'ida ahadukum habibahu shay'an summa la yunjizuhu bihi. Hakanan bai taɓa zama abu mai kyau ga ɗayanku ya yi wa ɗan uwansa masoyinsa alƙawarin wani abu, sai kuma ya zamo bai cika masa wannan alƙawarin ba. Wayannan abubuwa ne guda biyu wanda dukkansu kowanne yana zubar da mutunci. Ko a sunan wasa kai ƙarya, wannan ƙaryan sai ta taɓa mutuncinka. To balle kuma a gaske, ba a wasan ba mutum ya yi ƙarya. To haka nan dukkanin mutumin da yake son ka, yake ƙaunar ka, to kar ka kuskura ka yi masa alƙawarin da ba za ka cika ba. Idan har za ka yi masa alƙawari, ka yi masa alƙawarin da ka tabbatar za ka cika. Yin wannan zai sa ya ci gaba da kallon ka a matsayin masoyi, mutumin kirki. Amma daga lokacin da ya zamo za ka yi masa alƙawari ka saba, to ka fara cire ƙaunar da ke tsakaninku da shi daga zuciyarsa, har da a waye gari wata rana ya daina ganin ka a matsayin masoyinsa. Wannan shawara ce daga babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud, mutum na shida a shiga addinin Musulunci, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan makaranta Alƙur'ani har a cikin sahabbai, wanda ƙwarewansa a cikin karatun Alƙur'ani ya sa manzon sallama yakan sa shi ma ya karanta masa Alƙur'ani yana saurara. Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Qala Isma'il bin Ubaidullahi al-Makhzumi rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin magabata wanda yana cikin tabi'ai, shine Ismail bin Abdu Ubaidullahi al-Makhzumi, ɗan ƙabilan Banu Makhzum, rahmatullahi alaihi, yace: amarani Abdul Malik bin Marwan, Khalifa Abdul Malik bin Marwan. Shi wannan Abdul Malik bin Marwan ɗaya ne daga cikin khulafa'u Banu Umayya, daga cikin khalifofi na Bani Umayya bayan Muawiya radiyallahu anhu yayi, ɗansa Yazidu yayi, da waɗansu, har aka zo kan Marwan bin al-Hakam. To akwai ɗansa Abdul Malik bin Marwan, wanda shi asalinsa mutum ne makarancin Alƙur'ani mai ilimi. Daga ƙarshe dai ya zama bayan mahaifinsa, lokacin da ya zamo shine khalifa, amirul mu'minina, Kafin ya bar duniya sai ya ba wa shi Abdulmalik a matsayin shi ne waliyul ahad kenan, wanda in shi ya mutu to Abdulmalik shi zai mai gurbinsa. Akwai ɗan uwan Abdulmalik ɗin, ƙaninsa Abdulaziz bin Marwan, wanda shine baban Umar ɗan Abdulaziz. To shi Abdulmalik bin Marwan, a lokacin da ya zamo shine Amirul Mu'minina, sai ya ɗauki ‘'ya'yansa ya danka su ga shi wannan babban malami Ismail bin Ubaidullahi al-Makhzumi rahmatullahi alaihi. Da ya ba da su shine ya ce sai ya umarce ni an u'allima banihi as-sidiqa. Abdulmalik bin Marwan ya ce da ni in karantar da ‘'ya'yansa gaskiya, kama u'allimuhum al-Qur'an, kamar yadda nake karantar da su al-Qur'ani. Mu ga girman wannan abu. Abdulmalik bin Marwan mahaddacin Alƙur'ani ne, makarancin Alƙur'ani ne na gaske, ba na wasa ba. Yau gashi a karagan mulki, ya zama shugaban musulmin duniya. Ya ɗauki ‘'ya'yansa ya kai su wajen babban malami don ya karantar da su, saboda sanin muhimmancin gaskiya da tsare ta, musamman balle su gashi a gidan suna gidan mulki. Sai ya faɗa wa malamin cewa manya-manyan ababen da yake so su ya mai da hankali wajen karantar da 'ya'yansa shine bayan karantar da su Alƙur'ani, ya karantar da su gaskiya, kuma ya karantar da su gaskiya, ya koyar da su gaskiya irin yadda yake koyar da su Alƙur'ani. Ya ce da shi wa an ujannibahum alkadhiba, ya ce da ni kuma lallai nesantar da su daga ƙarya, wa in kana fihi alqatlu, ko da a ce kuwa akwai kisa a cikinsa, ko da mas'ala ce wanda in ba a yi ƙaryan ba za a zub da jini, za a kashe mutum. Ya ce to gara a tsaya a kiyaye gaskiyan, in ma kisan ne a kashe. Wannan saboda yadda suka san kima ta gaskiya da hatsarin ƙarya. Kuma ai duk wanda ya karanta Alƙur'ani, ya zama makarancin Alƙur'ani, ya kamata ya kiyaye ƙarya. Kun san dalili? Cikin wani hadisi manzon Allah sallama ya faɗi cewa akwai mutumin da zai zo yana karatun Alƙur'ani, Alƙur'anin yana la'antarsa. Alƙur'ani mutum ya buɗe yana karantawa. Ana karanta Alƙur'ani don menene? Don neman lada. To akwai wanda zai zo yana karanta Alƙur'anin, Alƙur'anin yana tsine masa, yana la'antarsa. To daga cikin abin da zai sa mutum ya zo yana karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani ya la'ance shi, shine ya zama mutum yana ƙarya. Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya ce qutilal kharrasun, Allah an ci maƙaryata, an tsine wa maƙaryata. Kaga yayin da mutum ya zo yake karanta wannan ayan kuma shi maƙaryaci ne, me yake faruwa da shi? Yana karanta Alƙur'ani yana tsine wa kansa. Don haka makarancin Alƙur'ani ya kamata ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin na Alƙur'ani, ya yi koyi da manzon Allah sallama. Da aka tambayi Ummuna Aisha menene halayyar manzon Allah sallama, ta ce inna khuluquhu alquran, ɗabi'unsa shine Alqur'ani. Abinda Alqur'ani ya umarni da shi, shi yake aikatawa, abinda Alqur'ani ya hani da shi, shi yake gujewa. To ƙarya tana da hatsari, gaskiya kuma tana da matuƙar fa'ida, musamman ga shugaba. Shi yasa shi Abdulmalik bin Marwan, saboda yana da fatan ‘'ya'yansa za su zo su gaje shi, saboda lokacin an riga an mai da tsarin khalifanci ya zamo gado, ya zamo mulki. Kowa idan ya zo ya hau khalifanci to baya ƙaunan in ya sauka wani ya hau, sai dai ɗansa ko ƙaninsa. To tunda abin ya fara tafiya akan haka, kaga yanzu shi ma Abdulmalik bin Marwan burinsa da fatansa shine ran da baya nan ƴaƴansa zamo su ne akan kujera.
To kuma ya san ƙarya tana da matuƙar hatsari a wajen mai mulki, matuƙar hatsari. Daga lokacin da talakawa suka fahimci shugabansu maƙaryaci ne, to fa shikenan al'amarin al'umman ya tawarwatse. Duk abin da zai faɗa ba za su yadda ba, har zai zo ya faɗa abin da ya kamata su saurara ma ba za su saurara ba. Kaga ya lalata al'umma. A matsayin shi na shugabansu da zai zamo mai shiryar da su, mai nusantar da su, yanzu kuma shi ya farraka su. A dalilin me? A dalilin ƙaryarsa. Don haka gaskiya tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam don tsare mutuncinsa da kuma tsare addininsa. Malam ya ce, wa kallama Umar bin Abdulaziz Alwalid fi shay. Wata rana Umar ɗan Abdulaziz, shine Abdulaziz ɗin da na faɗa ɗazu, ƙanin shi wannan Abdulmalik bin Marwan ɗin. Umar ɗan Abdulaziz, wanda ake masa laƙabi da khalifa na biyar, saboda irin zunzurutun adalcin da ya yi lokacin da mulki ya komo gare shi. Shi ma yana daga cikin Banu Umayya, da babansa da Abdulmalik ɗin dukansu 'ya'yan Marwan bin Hakam ne, wa da ƙani ne. To wata rana shi Umar ɗan Abdulaziz ɗin suna magana da shi da ɗan baffansa Walid. Shi Walid ɗin kuma ɗan wannan Abdulaziz ɗin, ɗan wannan Abdulmalik ɗin ne. Shi Walid shi ne babban ɗan Abdulmalik bin Marwan, wanda bayan rasuwan baban mahaifinsa Abdulmalik, tunda shi Abdulaziz, wanda da shi ne waliyul ahad na Abdulmalik, ƙaninsa kenan, ya rasu kafin shi wan. Da haka sai ya dawo da waliyul ahad ɗin, ya dawo sai ya ba wa ɗansa, babban ɗansa, shine Walid bin Abdulmalik. To lokacin da wata rana magana ta haɗa tsakanin Umar ɗan Abdulaziz da shi Walid bin Abdulmalik, dukkansu kuma jikokin Marwan bin Hakam. Umar ɗan Abdulaziz sai ya faɗi magana. Da ya faɗi magana cikin wani abu da suke tattaunawa da shi da Walid, faƙala lahu, sai Walid ya ce da Umar ɗin, kazabta, ya ce kayi ƙarya. Faƙala Umar, sai shi Umar ɗan Abdulaziz rahmatullahi alaihi ya ce da shi Walidu, ya ce, ma kazabtu منذ alimtu anna al-kadhiba yashinu sahibahu. Ya ce, ni ka ce na yi ƙarya? Ya ce masa, to wallahi ka sani, tun daga lokacin da na gane cewan ƙarya yana disashe ƙima da mutuncin mutumin da yake yinsa, ya ce ban sake yin ƙarya ba. Tun daga lokacin da ya san ƙarya tana zama wa baƙin fenti ga ɗan adam, ya ce bai sake yin ƙarya ba a rayuwarsa. Kenan yana nuna wa shi Walid shi bai kai ya masa ƙarya ba. Kuma wato ba za mu fahimci girman wannan ƙoƙari da Umar na Abdulaziz ya yi ba sai mun san tarihinsa da tarihin wahalan da ya sha a cikin gidansu na sarauta. Ya wahala bayan ya ji daɗi, domin shi Abdulmalik ya nuna masa so a matsayinsa na shi ɗan ƙaninsa ne, so na ƙarshe, ya nuna masa gata, gata na ƙarshe. Akwai kuma ƙanwarsu Abdulmalik ɗin, ƙanwar mahaifinsu kenan, wacce ita kuma ta tsani Umar ɗin, ta tsani mahaifiyarsa. Don haka sun yi ta shirya masa makirci tun Abdulmalik ɗin na raye ake shirya masa makirci, har ya zo ya rasu, abin ya koma kan ɗaya Abdulmalik ɗin, Walid ya hau. Bai gushe ba ana masa makirci, a shirya masa wancan, a shirya masa wancan, a shirya kashe shi, a shirya a kai masa hari, abubuwa da iri daban-daban. Amma duk da haka Bai taɓa yadda ya yi ƙarya ba a rayuwarsa. A yi ɗauko wannan abin ya zo ya yi gaskiya, kai an kai lokacin da ma aka masa dokan ba a yadda ya sake fita daga cikin gidansa ba, duk da gatan nan da yake da shi. Amma ƴan uwansa na cikin gidan kuma haka aka shirya masa makircin da tunda ba su kashe shi, su masa hukunci su kashe shi ba yadda suka kashe mutane, amma dai da su horar da shi. Da haka har ta fita daga gidansa sai da aka hana shi. Kuma matar da yake aure fa ita yar Abdul Malik din ne, kuma ba wacce yake so a ƴaƴansa mata kamar ta. Amma dai duk da haka sai da aka riƙa azabtar da Umar ɗan Abdulaziz akan wannan matsaloli. Amma duk da haka bai yadda yayi ƙarya ba a rayuwarsa. Wa qala Mutarraf bin Tarif, Mutarraf bin Tarif rahmatullahi alai ya ce: ma uhibbu anni kadhabtu wa anna lid-dunya wa ma fiha. Yace wallahi ni dai bazan so in yi ƙarya so ɗaya ya zamo a dalilin wannan ƙaryan a bani duniya da abin da ke cikinta ba. Kenan duniyan nan da abin da yake cikinta, ya ce wallahi kimanta bata kai in yi ƙarya a kanta ba. Akwai aiki ko? Yanzu ka ga yadda ake ƙaryan. Yanzu wani akan shinkafa mudu 2 da taliyan da ɗan siyasa dai bashi da omo na naira 100 da 400 sai ya zabga ƙarya. Ƙarerayi dai da mutane yanzu kamar da ƙarya sana'a akan abin da yanzu wani lafiyarsa ƙalau, ba abin da ya same, sai ya zo ya zabga muku ƙarya a masallaci, yayi ta rantsuwa yana wallahi wallahi, duk kalma ɗaya ya mata rantsuwa. Na fito tafiya ne, ya rantse. Muka haɗu da jarabawa, ya ƙara da rantsuwa. Ina da kaza da kaza, wannan ya ce ni ɗan sari nake yi, wannan ya ce kaza nake yi, aka tare mu, an ƙwace mun kaza, an ƙwace mun waya, an ƙwace mun komai da komai, kuma ƙarya yake yi. Duk wannan abin ya gama ne fa don a tara masa fi sabilillahi. Ƙarshe ba mamaki abin da za a tara masa ba zai iya biya masa kuɗin mota zuwa garinsu da ya fito ba. Gashi kuma ya yi ƙarya. To amma sai ga wannan malam Mutarraf, wanda tabi'i ne, yana faɗin cewa duniyan nan da abin da yake cikinta ƙimarta ba ta kai ya ƙarya guda ɗaya don a bashi ita ba. Wannan ya nuna mana ashe abin da da yawa daga cikin al'umman wasu ke na ƙarya ake ba su shi, wala guba suke ciwa kansu. Sun ƙanƙanta abu mai girma, sun girmama abu wanda yake ƙanƙani, sun ɗauki ƙaryan a matsayin aba ce ƙarama. Sun fi ganin mota ko muƙami ko kuɗi ko shinkafa ko yadi ko kaza ko kaza da za a ba su akan hatsarin ƙaryar da za su yi. Da haka sun fi ganin girman abin duniya akan girman saɓawa Allah. Allah ya kare mu. Malam ya ce ƙala Iyas bin Muawiya rahimahullah. Wato wannan Iyas bin Muawiya, Allahu akbar, bawan Allah ne. Wace rana mahaifiyarsa ta rasu, da malamai da ɗalibansa, bayan an yi jana'iza aka gan shi yana ta kuka, yana ta kuka, ya gagara haƙura da kuka. Shine sai ake tambayansa: akramakallahu, me ya kai ka haka? Me ya faru haka kake ta kuka kuka haka ya ki ƙarewa? Sai yake faɗa musu cewan da ya kasance ina da ƙofofi guda biyu zuwa gidan aljanna. Innahu kana li babani ila aljanna. Ya kasance ina da ƙofofi guda biyu da zan bi ta cikin su in shiga aljanna. Yace fa ughliqa alayya al-yawma babu. Yace sai gashi yau an rufe mun ƙofa ɗaya daga ciki. Wato saboda sanin kima da daraja da matsayin iyaye da alkhairin da ake samu idan Allah ya raya mutum da iyaye, ya sa rasa mahaifiyarsa yake ta kukan yanzu ya yi asaran wata babban dama daga cikin daman da Allah yake ba wa mutum da samun gidan aljanna. Ba kuma fa saba mata yake ba da take rayan, biyayya yake mata tare da kyautatawa. Amma dai saboda yadda magabata suke, kullum suna mai da hankali akan fatan Allah ya karɓi aikinsu sama da yadda suke kallon yawan aikin da suka yi. Shi yasa yanzu baya ganin tsanani da zunzurutun kyautata wanda ya mata, yanzu yana hangen cewa yanzu wannan kofan ta rufe. Abin da yake gani kenan. Akwai wani daga cikin magabata, an yi azumin Ramadana, an kammala, an yi sallan Idi. Ranar Idi kowa yana murna, shi kuma sai a gan shi ya zauna shiru. Aka ce, kai ko ya ranar Idi ranar farin ciki, amma kai gashi ko babu walwala a tare da kai? Sai ya ce, ba na inkarin cewa Idi ranar murna ne da farin ciki. Ya ce, amma ni abin da ya dame ni shine watan Ramadana ya shiga, na yi azumi, na yi sallolin dare, na yi karatun Alkur'ani, na aikata abin da na aikata. Allah ne ya wajabta min na yi wannan aikin, yanzu na yi. Damuwa na yanzu a yanzu shine, shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Ya ce wannan shine abin da ya hana ni sukuni, ya hana ni walwala. Allah ya gafarta mana. To wannan babban malami Iyas bin Muawiya rahimahullahu ta'ala shine yake faɗi wata rana, yake cewa ma yasurruni anni kadhabtu kadhbatan. Yace ba zan taɓa yin farin ciki ba, zai taɓa burge ni ba a samu na yi ƙarya guda ɗaya, fa gafaraha Allahu azza wa jalla li, ya zama kuma Allah maɗaukakin sarki ya gafarta min wannan ƙaryan, wa utiya alaiha 10,000 dirhamin, ya zama kuma an min kyauta a dalilin wannan ƙaryan da na yi, ya zama an bani dirhami 12,000. Dirhami 12,000 fa da yawa, miliyoyi ne a yanzu, miliyoyi ne. Ya ce to in yi ƙarya guda ɗaya kuma Allah ya gafarta min ita, ya zamo don na yi wannan ƙaryan kuma a bani kyautan dirhami 12,000. Ya ce wallahi wannan ba zai taɓa burge ni ba. Musamman ya ce wa yu'allimu biha abi Mu'awiyatu bin Qurra, sannan a ce kuma wai mahaifina Mu'awiya bin Qurra ya samu labarin na yi wannan ƙaryan. Ya ce a'a, ya ce ai an samu matsala, gashi dai Allah zai gafarta min ƙaryan, ga dukiyan da za a bani, ƙaryan kuma ƙwaya ɗaya ce, amma labarin na yi ƙaryan ya je kunnen mahaifina. Ya ce kai, wannan abu tashin hankali ne a wajena. Shi ne malam ya ce ya'ani ijlalan li abihi la yatali'u alaihi, saboda yana girmama babansa, bai so da ɗai a ce yau babansa ya ji labarin yayi ƙarya. Mu ji wannan al'amari ba. Shi mahaifinsa ma yadda yake ganin kiman mahaifinsa da yadda mahaifinsa ya tarbiyantar da shi akan gaskiya, to shi yana ganin cin mutuncin mahaifinsa ne da rashin ganin girmansa ya yi ƙarya ko so ɗaya ne labarin abin ya je wajen babansa, ko da me za a bashi kuwa. Idan Allah madaukakin sarki ya maka baiwa da samun iyaye masu horas da yaya akan gaskiya, to ka ci riba. Shi yasa a wannan gaba yana daga cikin manya-manyan abin da bana mantawa da mahaifina a kansu. Ya nuna mun so, ya nuna mun ƙauna, amma ya mun horo akan ƙarya. Horo na ƙarshe, bai yarda da ƙarya ba. Kullum Zaman lafiyarmu da shi shine in yi gaskiya. Shi yasa ni kuma a rayuwana na riga na ɗora kan wannan tarbiyya, sai dai kawai mutum ya ji haushi na. Duk wani abin da kake ganin wai ai wani hikima, in dai ƙarya zai shiga, to kar ka sani a ciki. Wala dan tona maka asiri, ba abin da ya dame ni. Kawai gaskiya ai gaskiya. Kuma wallahi ina yi wa Allah godiya akan wannan tarbiyya da shi mahaifina ya min. Allah ya masa rahama, ya saka masa da alkhairi. Wallahi kullum gaskiya tana bani nasara, kullum ribanta nake gani, kullum a cikin ribanta nake gani, riban da ba zan iya lissafa shi ba. Shi yasa kullum ni in Allah ya haɗa ni da mutum, nakan nuna masa duk abin da zai yi tsaya kan gaskiya, saboda ni na ga ribanta. Duk wahalan da kake ganin ta take da shi, wallahi sauƙi ne, sauƙi ne. Da haka ‘yan uwa, mu tsaya mu riƙe gaskiya da gaske. Wallahi da duk wani mafita a ƙarƙashin gaskiya take. Qala Fudail bin Iyad, ɗaya daga cikin magabata, Malam Fudail bin Iyad, wannan shi ma malami ne mai zuhudu wanda an shaide shi da zunzurutun tsoron Allah bisa abin da ya bayyana, kuma wanda yake da ƙoƙari wajen mai da hankali akan ayyukan zuciya. Ya ce, ma min mudghatan ahabba ila Allah min lisanin saduqin. A jikin ɗan adam babu wata tsoka wacce tafi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki kaman harshe wa mai yawan gaskiya. A jikin mutum babu tsokan da Allah ya fi son ta kamar harshe mai yawan gaskiya. Wa ma min mudghatan abghadu ila Allah min lisanin kadhubin. Kamar yadda kuma babu wata tsoka wanda Allah ya fi fushi da ita kamar harshe mai yawan ƙarya. Da haka ka yi ƙoƙari harshenka ya zamo tsokan da Allah ya fi so a jikinka ta hanyar kiyaye gaskiya da ita. Ka yi ƙoƙari ka kare harshenka daga faɗawa cikin tsokan da Allah ya fi fushi da ita, shine a ce kuma kana ƙarya. Wannan Fudail ibn Iyad, idan kana karanta littattafai da suka yi magana akan ayyuka da ya shafi zuciya, irin su ikhlasi da makamantansu, to za ga malamai suna yawan kawo maganganunsa, saboda yana daga cikin abin da ya yi fice a kansa shine fahimtar halayyan ɗan adam da kuma ayyukan zuciyan ɗan adam. Waɗannan duk suna daga cikin wato waɗanda ya kamata mu riƙa yawan mai da hankali wajen karanta maganganunsu, domin lallai a cikin maganganunsu ne za mu riƙa fahimtar wato haƙiƙanin yadda ya kamata ɗan adam ya saita tunaninsa da ayyukansa. Duk lokacin da ya zamo kana nesa da maganganun irin waɗannan magabata ɗin, to za ka yi ta tafiya akan munanan ɗabi'u, kana ganin kai mutum ne mai kyakkyawan hali. Wa qala Abu Sufyan, Abu Sufyan radiyallahu anhu ya ce, ij'al sidqa matiyatuk wal haqqa sayfuk, wallahu ta'ala ghayatu talabatika. Abu Sufyan radiyallahu anhu ya ce, ij'al sidqa matiyatuka, yana ba da shawari gare ka da ni da duk mai sauraro da ma wanda zai karanta gaba. Yace ka sanya gaskiya ta zamo ita ce abin da ka ƙulla a zuciyarka, manufarka da niyyarka a kullum ta zamo gaskiya. Wal haqqa saifuka, gaskiya ta zame maka ita ce takwabinka.
wanda ita ka riƙe kake faɗa. Durin duk gumurzu ya zamo babban makamin da ka riƙe na yaƙan dukkanin wani abin da ke so ya shiga tsakaninka da abin da kake so ka cin masa na alkhairi, to ya zama makaminka ita ce gaskiya. Domin ita ce makamin da duk farmakin da za a kawo maka za ka kare da ita. Kai kuma duk inda ka kai sara, to sai ka samu abin da kake so ka cimma abin da kake so ka cin masa. Wallahu ta'ala ghayatu talabatika. Sannan kuma ya zamo maƙuran abin da kake so ka cimma shine samun yardan Allah. Waɗannan abubuwa guda uku, wallahi babu wanda zai riƙe su sai ya ci nasara, kuma wallahi babu wanda zai riƙe su sai ya yi galaba, kuma wallahi babu wanda zai yi faɗa da wanda ya riƙe su face sai ya faɗi. Manufarka da take zuciyarka ta zamo gaskiya. Makamin da ka riƙe wanda da shi kake tunkaran duk wata ƙalubale ya zama gaskiya. Sannan ya zamo maƙuran abin da kake so ka cimma a rayuwanka gaba ɗaya shine kawai Allah ya yarda da kai. In ka haɗa abubuwan nan guda uku, to wallahi za ka cimma abin da kake so, ko ba wanda zai iya faɗa da kai. Wa qala aidan, har yau shi Sayyidina Abu Sufyan radiyallahu anhu ya ce, man kana sidqu wasilatuhu, kana rida min Allah ja'izatuhu. Yace man kana sidqu wasilatuhu, duk mutumin da ya zamo tsaninsa da ya sa wanda zai bi ta kai zuwa ga isa ga abin da yake so ya je gare shi, ya zamo wannan tsanin ita ce gaskiya, to kana rida min Allah ja'izatu, to dai zamo sakamakonsa da za a bashi shine samun yardan Allah. Kaga kamar waɗancan maganganun nashi ne yanzu ya dunkule su a waje guda. Matuƙar duk abin da kake so ka cin masa gaskiya ne ka yadda ta zamo tsanin da zaka taka ka kai zuwa ga samun abin, to ko shakka kar ka yi, ka rubuta ka ajiye, komai daren daɗewa Allah Maɗaukakin sarki zai maka tukwici da samun yardansa. Da haka da ayyukanka na neman lahira, na ibada kenan, da ayyukanka na neman rufin asirin duniya, sana'o'inka kenan, duk waɗannan abubuwan kar ka kuskura ka sa ƙarya a ciki. Ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka sanya gaskiya ta zamo ita ce hanyar da ka alƙawarta wa kanka za ka bi ka nemi abin da kake so ka samu. To in dai har wannan shine ka yi, to Allah Maɗaukakin sarki abin da zai maka sakamako da shi shine yardansa. Wa qala Dhannun al-Misri, Dhannun al-Misri rahmatullahi alaihi ya ce, as-sidqu sayfullahi fi ardihi, ma wudi'a ala shay'in illa qata'ahu. Mun ji fa, wannan maganar tana da tsada da ya kamata mu riƙe ta. As-sidqu sayfullahi fi ardihi, gaskiya takwabin Allah ne a ban ƙasa. Wannan duniyan da muke rayuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya gaskiya ta zamo ita ce takwabi daga gare shi, wanda duk wanda yake so ya yi yaƙi, ya yi jihadi, ya yi nasara akan abokin gaba, ya cimma burinsa na kyawawan abubuwa, to ya yi riƙo da wannan takwabi na Allah Maɗaukakin sarki a bayan ƙasa, ya yi riƙo da gaskiya kenan. Malam ya ce domin kuwa ma wudi'a ala shay'in, Iyayenmu da 'yan uwanmu da malamanmu da musulmi da suka rasu, muna addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta musu, ko kuma Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya bata mu lafiyan albarka. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.